'Yan sandan ƙasar Nijar sun kama wani direba akan wani laifi da ya aikata. A gefe ɗaya kuma, yanzu haka ana ci gaba da shirye-shiryen taron ministocin ƙasashen AES. Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu tattauna a yau kenan, ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattauna ne akan rahotanni guda uku zuwa huɗu. To amma za mu fara da rahotonmu na farko. A ranar Laraba 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, 'yan sanda sun kama wani direba da suke zargi da karɓar kuɗaɗe daga hannun fasinjoji da sunan kare su daga binciken jami'an tsaro. Lamarin ya faru ne a gundumar Gaya ta cikin jihar Dosso, iyakan Nijar da Benin, lokacin da jami'an tsaro suka yi yunkurin binciken kayan fasinjojin wata motar jigilar kayayyaki da ke da kwai fasinjoji a ciki. Sai dai abin mamaki, tun kamun zuwan wannan mota shingen bincike, direban sun yi yarjejeniya da fasinjojin da ya ɗauko, ya amshi jika 5 ga kowane fasinja domin kare su daga binciken jami'an tsaro. Sai dai 'yan sandan sun ce yin haka abu ne da ya saɓawa dokar ƙasar Nijar. Saboda haka jami'an tsaron suka damƙe direban domin ya fuskanci hukunci akan laifin da ya aikata. Sai kuma rahotonmu na gaba. Yanzu haka ana ci gaba da, ko kuma mu ce ana shirin gudanar da taron ministocin ƙungiyar AES kan tsare-tsaren shekara ta biyu da kafar wannan ƙungiya a ranar 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2026. Wakilan ministocin Mali da Niger sun isa lokaci ɗaya da yammacin ranar Talata 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 a kan titin jirgin sama na sansanin soji na Ouagadougou domin halartar taron da aka keɓe domin taswirar shekara ta biyu ta ƙungiyar ƙasashen Sahel AES. Kamun mu je ga rahoton mu na gaba, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode. Sai kuma rahoton mu na gaba. Hukumar 'yan sandan ƙasa da ƙasa Interpol reshen Niger da haɗin gwiwar babban ofishin hukumar mai kula da yankin yammacin Afirka da ke birnin Abidjan sun shirya wani taron horo ga wasu jami'an zartar da doka su kimanin 25 a birnin Yamai. Makasudan wannan haɗuwa ta wuni 3 daga ranar 24 ga watan Fabrairu shine ƙarawa jami'an dabaru da za su ba su damar ƙara lakantar aiki ƙarƙashin tsarin hukumar Interpol, musamman game da yaƙi da ta'addanci, la'akari da yadda waɗannan dabaru ka iya taimakawa wajen murƙushe ayyukan 'yan ta'adda. Ya sa hukumomin shirya wannan taro a matsayin wani ɓangare na lalubo hanyoyin takawa matsalar birki. Sai kuma rahotonmu na gaba. Zimbabwe da Zambia sun yi watsi da wani tallafin makudan kuɗaɗe daga Amurka. Biliyoyin dala ne gwamnatin Trump ta ayyana shirin kashewa kowace daga cikin waɗannan ƙasashe a fannin kiwon lafiya, amma da sharaɗin su ba ta damar samun babban kaso a arzikin ma'adanan ƙasashen guda biyu. Ganin yadda abin ya saɓa wa manufofinsu, gwamnatin Zimbabwe da ta Zambia sun ce a kai kasuwa. A ƙarƙashin siyasar da shugaba Donald Trump ya zo da shi don ba wa ƙasashe tallafi, dole sai sun ba da dama su Amurka ta samu nata kaso a cikin ma'adanan ƙasashensu. Muna fatan Allah ya ci gaba da kare mu daga sharrin wayannan Turawa akan ƙasashenmu na Afirka. Mun gode. Ƙarshen wannan takaitattun bayanai namu kenan, ko rahotanni namu kenan. Idan wani ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun labarai daga sassan Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu.